Yad'uka, babanmu na kiranka, liyajziyaka ajra ma saqaita lana, dan ya saka maka ladan shayar da mu da dabbobin mu ruwa da kai. Wannan ba auren shi ce ba, aiko ta kawai aka yi. Amma ku dubi yadda take mutunta kanta, ta riƙe kunya da mutunci a wurin tafiya. Abu na biyu, wa gaddu tsarbiha qadamahu. Wasu idan za su fita, ita tana ganin kamar ita dan ba mata aure bace, kamar dokar da ta hau kan mata aure ita ba hau kanta ba, ko ita ba zawara ne. Akwai wani sadin da zawarawa ma suke yi yanzu. Lokacin da take gidan mijinta na baya, zaka ganta mutahajjiba cikin hijabi da niqabi. To yanzu tunda ba ta da aure, bari ta dan bayyana jikinta dan a gane a kasuwa take. Wuta zaki, wala wuta zaki. Duk matar da aurenta ya mutu, ba sai ta fito ta bari ta aurenta ya mutu ba. Yan anguwa ma kadai sai sun ba da labarin mutuwar aurenki. Saboda mutane yanzu aikin da ke gabansu ba shi suke yi ba, wanda bai gabansu shi suke yi. To yanda Allah madaukakin sarki ya umarci maza su rufe, su rintse idanunsu, kuma haka Allah ya umarce ku, ku rintse idanunku, ku lulluɓa jikinku. Allah ya ce wa kullil mu'minati yaghudduna min absarihinna.
والمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن.
Allah ya ce wa kullil mu'minati, a ga mu'minai mata, wa kullil mu'minati, ga yawan mu'minai mata, yaghudduna min absarihinna, su rintsar da idanunsu. Ke basira uwar masu gani, ki je ki gaba wa mijin wasu ido, haramun ne. Yanda Allah ya hana maza kallon ku, kuma haka Allah ya hana muku kallon mazajen wasu wanda ba naku ba. Rabi, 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 kalli gefen hagu, kalli gefen hagu. Dama malam Jamilin bai da kiba, dan cakwai da shi. To tunda chocolate ne, tsotse shi tunda dan cakwai ne. Musiba, musiba. Kaga mata suna tafiya, fuskar suna kallon gabas, kwayan idan suna kallon arewa. Wata masai ana ce tafiya ce, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lafiya tace baki ga kan mijin indo ba, ashe dan fareren kai gare shi. Sai ki taya shi ɗauka. Ku daina, bai da kyau. Wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Ku tsare farjojinku.
ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها.
Kar ku bayyana adanku, kwalliyarku, illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana fuska da tafukan hannu. Me za su yi, Alaramma?
وليضربن بخمرهن على جيوبهن.
Kar ki buɗe jikinki wani ƙato wanda ba mijinki ba, ba muharraminki ba ya gani. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Ku saukar da lullubayanku akan jikinku. Duk matar da ta buɗe jikinta wani ƙato ba mijinki ba, ba muharraminki ba ya gani, ki buɗe wani sashen jikinki wani ya gani, to gwara a sanya hadid, bakin ƙarfe a wuta ya jajazur a ɗoɗana miki a jikinki, ya fi miki kwanciyar hankali da ki buɗe ɓangaren jikinki wanda ba mijinki ba, ba muharraminki ba ya gani. To yau ku dubi musibar da ta zo ta same mu. Biki ne za a yi, za a aurar da yarinya. Wasu saboda gayyatar bala'i da masifa sai an kwana 10 ana biki, kwana 10. Akwai Mother's Day, ranar uwaye mata. To haka wata ballagaza bankaura, tarwatsatsiya, mara tarbiyya, shuɗaɗɗiya, wacce ta ƙwace kayanta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ta zo ta kama rawa wai da sunan ita uwa ce, kuma ga mijin yatta a zaune a wurin. Sauna kira min shashasha, in kin ga sakare ku taho tare. Kwanan nan nake ganin na Father's Day, Ranan ubanni maza aka kirawo wani mutumi da babban rigarsa, da ya fara kada kai yadda kika san kadangare ya ji rana haka, da abin yayi abin kawai sai ya cire hula ya jefar, idan ya kwaso sai ya zubar, ya dinga tikar rawa. Nace girma ya faɗi, wallahi girma ya faɗi. A zo ana Arabian Day, a je a sa jallabiyu maza da mata, ana shanti, ana larabci, wasu ma sabo suke yi da sunan wai wai Arabian Day. Yaren manzan Allah, yaren ahlul janna, yaren da aka saukar da alqur'ani, yare mafi daraja a duniya, ku zo kuna izgilanci da shi. A zo ai ƙauyawa dai. Allah ya mutunta ki, ba a haife ki a ƙauye ba, ki wa Allah butulci, wai wai za ku yi ƙauyawa dai. Shi yasa duk ire-iren waɗannan auratayya Allah ke kwashe albarka a cikinsu. Allah ke kwashe albarka. Wal yadribuna bi khumurihinna ala juyubihinna. Sai Allah ya ce me?
ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن.
Na'am, wala yubdina zinatahunna. Allah ce karki bayyana kwalliyarki illa li bu'ulatihinna, sai ga mijinki, banda miji Ko kuma babanki.
آبائهن.
Na'am.
أو آباء بعولتهن.
Ko baban mijinki in ba dan banza ba ne, domin akwai uban miji dan banza. Eh, akwai tsoho, akwai dattijo. Hunaka alfarqu bayna tsoho wa dattijo. Akwai tsohon wokari, tsohon banza kenan. In kika ga uban mijinki na dan miki gani gani, to ja ajinki, riƙe mutuncinki, domin akwai mutanen banza lalatattu. In ba masifa ba, me ya daka da matar ɗanka? Ai ya ta ce, eh, ai dama Qur'ani ma ya ce yaka ce, ba sai ka faɗa bai. In ba tsohon banza ba ne, Qur'ani ya yadda Allah da manzansa sun amince in kin yi kwalliya uban mijinki ya gani dan ya gane ɗansa bai auro gajaliya ba. Aw abai bu'ulati inna, na'am.
أو أبنائهن.
Ko 'ya'yan da kika haifa na cikinki.
أو أبناء بعولتهن.
Ko kuma 'ya'yan mijinki waɗanda su ma ba 'yan iska ba, domin akwai 'ya'yan miji 'yan iska. Eh, akwai 'ya'yan miji 'yan iska. Wato za ku ga muna faɗin waɗannan maganganun, wata za ta yi mamaki saboda ke mutuniyar kirki ce, amma ita 'yar iskar ko 'yar banza wacce take mu'amala da 'ya'yan maza mijinta, ita ta san me nake nufi. Ko shi ɗan banzan ɗan iska wanda ke neman matar ubansa ya san me nake nufi. Wani ƙazanta ce wannan. Alƙur'ani fa ya ce da mu wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i.
ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف.
Dalili.
إنه كان فاحشة ومقتا.
Bayan nan
وساء سبيلا.
Hurrimat alaikum.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وبنات الأخ وبنات الأخت وبنات
Wa ummahatukum allati
أرضعنكم.
Wa akhawatukum min ar-rida'a.
وأخواتكم من الرضاعة.
Wa ummahatu nisa'ikum.
وأمهات نسائكم.
Wa raba'ibukum allati
وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن.
Fa in lam takunu dakhaltum bihinna.
تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم.
Wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum.
أبنائكم الذين من أصلابكم.
Bayan nan
وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف.
Inna Allaha
إن الله كان غفورا رحيما.
Yar uwa, tsaya ki ji umarnin Allah subhanahu wataala: wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa. Kar ku aura. Kalmar nikahu tana zuwa da ma'anoni daban-daban a cikin Alqur'ani, amma ba akan ta muke ba.
Illa ma qad salafa, sai abin da ya shuɗe. Innahu kana fahisha, yin haka alfasha ne, wa makata, abu ne da ke jawo fushin Allah, wa sa'a sabila, hanya ce wacce take mai muni. Hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku uwayenku, wa banatukum, da yayayenku. Faɗin nan ma na ga wata yar banza ita ma
Yawwa. Mai rawa da
waye ta ɗauko ɗanta wai tana rawa da shi, baligi muballagun fa.
Tana taɓa shi.
Tana rungume da abinta, ɗanta balagagge. Wannan iskanci ne, wallahi tallahi iskanci ne, wallahi tallahi iskanci. Rawar bata halarsa ba, taɓa ɗan naki bayan ya balaga bai halarsa ba, ballantana har ki kama rungume mai ya ke da shi. Wani an yi magana wai ɗana ne, to ɗanki ba ki da aure, me ba zai iya faruwa ba?
Tunda akwai masu neman iyayensu.
Tunda akwai masu neman iyayensu. Hurrimat alaykum ummahatukum, daga yau Allah haramta muku uwayenku, wa banatukum, da yayayenku. Hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum, da ƴan uwanku, wa ammatukum, da gwagwanninku, wa khalatukum, da innoninku, wa banatul akhi, da ƴar ɗan uwa namiji, wa banatul ukhti, da ƴar uwa mace, wa ummahatukum allati arda'anakum, da uwayenku waɗanda ba su suka haife ku ba, nono suka baku kuka sha, wa akhawatukum min ar-rida'a, da ƴan uwanku wanda kuka sha nono tare, wa ummahatu nisaikum, da uwayen matayenku. Kai, mu dai wannan al'umma muna ganin bala'i. Wai yau balalacewar wannan al'ummar, akwai sirikar da ke neman sirikinta, mijin yata. Kai, wannan kazanta ta kai kazanta, wannan dabbanci ya kai dabbanci, har a koma ana kishi tsakanin uwa da ya. Ga abubuwan nan ga suna a kotu, ai ga shari'o'i nan. Uwa ta sa an kashe mijin yarta, ya ta kashe mijinta saboda ta gan shi da uwarta. Akwai matar da ta haihu, aka ce za ta gida wanka, uwar ta ce a gidansu za ta yi wanka, gidan mijinta, ita za ta zo gidan ta zauna da ita. An fara wanka sati 2, a na uku sai ta ce ai ta iya, ta ci gaba da yin wankan. Ƙarshe yadda ta zo ta kama uwarta da mijinta. Wannan wace irin dafa duka ce mara daɗi, wace irin jalof ce wannan, mummunar jalof. Allah ka raba mu da wannan tsinanniyar jalof din. Wannan dafa duka dai Allah ya kwashe mata albarka wallahi. Wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi wujurikum, da agololi. Kawo mace tana da wata 'ya a wani gida, ta zo da 'yar, kuma ka koma kana neman wannan 'yar. Allati fi wujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna, fa lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abnaikum allazina min aslabikum. Akwai masu neman jikokinsu ba, ƴaƴan ƴaƴansu na tsatsansu. Wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salafa, hada yan uwa biyu Allah ya hana sai abin da ya shuɗe. Inna Allaha kana gafurar rahima, Allah kasance mai gafara ne mai jin kai. Abu na huɗu, wa sukutu inda kalamihi, ana buƙatar duk sanda mijinki ke magana ki yi shiru. Duk matar da take so ladanta ya rinjaye zanubanta, kar ki sake miji na magana kina yi, ba so. Har wata ta tashi zumbur, kai ƙyale ni, miji goma ba uba goma ba ne, amma aurenki goma. In aka tashi lissafa aurenki, za a lissafa aurenki nawa? Goma. Wata bayan da ka san akuya, an sako ta a Fulani Road, ta dawo bus stop, nan ma ta yi aure, an kuma sako ta, ta tafi Kabala, an sako ta, ta yi aure a hayin Ɗanmani, an sako ta, ta dawo unguwar Rimin, kuma ta kuma lallaba ta koma. Haba, sai ka ce kwakwa. Allah ka gafarta mana. Ana so ki dinga shiru lokacin da mai gidanki yake magana. Abu na biyar, wal qiyamu inda khudumihi, ki tsayo akan hidimar mijinki.
Duk abin da kike yi, ki zamto mai hidima tsakaninki ga Allah, ga mai gidanki. Abu na shidda, wal ibtiadu an jami'i ma yusqitu. Ki nisanci duk abin da zai fusata mijinki, ki nisance shi. To yau wata duk abin da mijinta ke so, to shi ba ta so, kuma duk abin da bai so, ita shi take so. Wani yana da kawaici saboda aure ne na umarnin iyaye, yana gudun ya rabu da ita ya saba ma iyayensa. Wani yana haƙuri da ita saboda 'ya'yan da suka haifa. Wani yana haƙuri da ita saboda talaucin da suka yi a baya, yanzu Allah ya kawo rufin asiri. Da dama maza na duba wa ire-iren waɗannan abubuwa suna haƙuri da matansu. Wasu matan ma suna duba ire-iren waɗannan abubuwan suna haƙuri da mazajensu, domin akwai 'yan banza a cikin maza, akwai 'yan banza a cikin mata. Wannan shine adalci. Wal qiyamu ma'ahu inda khuruji. Ki tsayu tare da mijinki lokacin fitarsa, duk abin da yake buƙata ki masa. Da wannan malamai suka ce duk matar da take so ta mallaki mijinta cikin ruwan sanyi, to ta dinga riga mijinta tashi. Duk matar da ke riga mijinta tashi bacci, duk matar da take riga mijinta tashi bacci, to za ta kulla wata alaƙar soyayya tsakaninta da mijinta da har abada ba zai manta da ita ba. Kuma ba wai ki riga shi tashi baccin ba. Abu na farko, in lokacin sallar asubahi ne, ki riga ki tashe shi. A ce yau ke ce kika tashi mijinki ya tafi sallah, to wannan abin zai zauna a cikin zuciyarsa. Kafin ya dawo kin idar da sallah, kin ɗau wanka, kin cancaba kwalliya, kin masa abincinsa, breakfast ɗinsa ready, kuma ga ruwan wankansa. Ki ɗau ƙafa ki ɗaya ki ɗora kan ɗaya. Ije wa mijinki abinci ya ci ya ƙata da ɗan mafificinki, kina fifita shi. Idan da fanka sa mishi, inda AC isetinsa daidai inda yake, da ya ci ya ƙoshi, ɗau ruwa kai masa. Duk abin da idan mutum ya fara gani da shi zai wuni. Duk abin da bakin mutum ya fara ɗanɗanawa da shi zai wuni. Duk abin da zuciya ta fara tashi da shi, da ita za ta wuni. To wata yadda ka san inno mai kalwa, haka za ta zauna ta yi muɗu-muɗu da ƙazantar masifa a gidan mijinta. Ta tashi ga yawon bacci ya kwararo nan, ba brush ba makilin, babu alwala ballanta na sallah. Ya tashe ta sallah, ta ce da Allah ya haƙuri, kabarinka daban, kabarina daban. Baka karanta suratul kafiruna ba ne? Annabi ma da ya fafata da kafiran Maka, me ya ce musu? Lakum dinukum waliya din. Wai kajiyar iska, wai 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 da wannan ayin ne za ta kafa mijinta dokar ba sai an tashe ta bacci ba. Wai annabi da ya fafata da arnan Makka ma, abin da ya raba shi da su, lakum dinukum waliya dini. Ko ta daka mai tsawa, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wacce ta faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba za ta dawoma a wuta ba. Ki zauna, tunda ke har so kike ki shiga wutar, kina kibi-kibi da idanu kamar maciji ya sare ki. Ku ji tsoron Allah, ku daina. A gurguje, wa irdu nafsiha alaihi inda naumihi, da mutunta kanta ga mijinta lokacin baccin shi. Abu na gaba, wa tarkul khiyanati fi ghaibatihi. Karki ha'inci mijinki idan baya nan, fi firashi, a shimfidarsa, wa malihi, da dukiyarsa, wa baitihi, da gidansa. Sannan kuma ana so wa dawamu zinatu bi khadaratihi, ki dawwama cikin kwalliya. Duk sanda mijinki zai zo, ki zamto mace wacce za ta faranta masa rai. Ai an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wace mata ce mafi alkhairi. Annabi ya ce allati idza nazarat ilaiha sarratka.
Duk matar da zaka kalle ta ta saka farin ciki, ai ita ce mata. Wasu da kuke ji in matansu sun mutu suna ihu, suna kururuwa, wallahi ire-iren waɗannan ayyukan alkhairin ne. Wata ma in kika ga mijinta Allah ya shi rayuwar shi, tana kuka, tana shiga damuwa, ire-iren wannan aikin alkhairin ne. Ai kamata ya a ce duk abin da zai faranta wa mijinki kin kiyaye shi, kuma duk abin da zai bakanta masa kin nisance shi. Wa ikramu ahlihi wa aqaribi, girmama iyalansa da makusantansa. Duk abin da mijinki ya yayi mu, matuƙar babu saban Allah a cikinsa, ki nuna kin fi shi san abin, ki nuna kin fi shi san abin. Shi yasa za ku ga wasu ko cutar da mazajensu suke yi, iyayen mazajen, ƴan uwan mazajen, makusantan mazajen, ba za su yadda a sake su ba ta dalilin mai kyautatawa. To abu na ƙarshe shine wataral qalilu minhu kathira. Duk kaɗan ɗin mijinki ki kamba mata, ki nuna ita ce mafi yawa. Abubuwan da yawa a nan zan tsaya. Abinda na faɗa daidai Allah haɗa mu cikin lada, kuskure kuma Allah shi yafe mana. Amma ku sani cewa duk wacce ta zo da mai kyau ɗaya, Allah zai ba ta 10, dan ya ce man ja'a bil hasanati.
Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha.
Na'am, Allah ya ce man ja'a bil hasana, duk wacce ta zo da kyakkyawa, falahu ashru amsalha, za a bata ninkin ta guda 10. Wa man ja'a
Wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha.
Duk wacce ta zo da mummuna, fala yujze illa mithlaha, ba za a yi mata sakamako ba sai da kwatankwacin mummunan da ta zo da shi. Ta suratul qasasi, man ja'a bil hasanati falahu khairun minha.
Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha.
Bayan nan
Wa man ja'a bis sayyi'ati fakubat wujuhuhum fin nar.
Hal yujzauna
Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun.
Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha, duk wacce ta zo da mai kyau Allah zai bata mafi alkhairin sa. Wa man ja'a bis sayyi'ati fa kubbatu wujuhum fin nar, duk wacce ta zo da mummuna za a kifa fuskarta a wuta. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'maluna, ai ba za a yi muku sakamako ba sai da abin da kasance kuna aikatawa. Ta suratul Ankabut, man ja'a bil hasanati falahu khairun minha.
Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha.
Wa hum min faza'i yawma idhin.
Wa hum min faza'i yawma idhin aminun.
Wa man ja'a bis sayyi'ati
Wa man ja'a bis sayyi'ati
fala yujza allazina amilu sayyi'ati
amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malun.
Allah ya ce man ja'a bil hasana, duk wacce ta zo da mai kyau, falahu khairun minha, Allah zai baki mafi alkhairin sawun min faza yawma idhin aminuna, firgicin alkiyama banda ke. Duk abin da zaki kirin jayar da alkhairin ki akan me? Akan sharrin ki. Wa man jaa bis sayyi'a, duk wacce ta zo da mummuna, fala yujzal ladzina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'maluna, ba za a yi sakamakon masu aikata mummuna ba sai da kwatankwacin abin da suka aikata. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad Jamilu, bismillah.